Bayan gaisuwa da fatan kuna lafiya, ya muka ji da haƙurin rashin da muka yi na mashahuran mutanen wannan alƙarya, wato mai girma Waziri Hashim Amar da kuma dattijo Ambasada Dauda Suleiman. Ko shakka babu waɗannan mutane biyu rasuwarsu ta bar babban gibi mai wuyar cikewa a wannan alƙarya bisa ga irin gudunmawar da suka bayar a lokutan rayuwarsu wajen ci gaban wannan alƙarya da ƙasa baki ɗaya. Muna addu'ar Allah ya gafarta musu ya kuma yi musu guziri da gidan aljanna Firdausu, amin. Mala ya ce a kwanakin baya ne cikin wata tattaunawa da ake a wannan gida naku, na ji an ce za a janye tallafin mai ta yadda kasuwa za ta sama wa man farashi, wato dai gwamnati za ta tsame hannunta a cikin sha'anin tallafin man fetur da dangoginsa. Malam ya ce idan muka yi duba na tsanaki kan ra'ayin masu cewar a cire wannan tallafi na man fetur, suna kafa hujjoji ne da cewar gwamnati na hasarar kuɗaɗe wajen biyan tallafin, kuma ana sayar da fetur a arha a ƙasar nan fiye da sauran ƙasashen duniya. Malam ya ce sai dai masu wannan ra'ayi sun manta da mizanin da ake auna ci gaban jama'a da ƙarfin tattalin arzikinsu. Shin menene ƙarancin abin da talaka yake samu a rana a ƙasar nan wanda zai kai bakin salati? Shin yaya rayuwar ma'aikaci mai mafi ƙarancin albashi take a ƙasar nan idan aka kwatanta da waɗancan ƙasashe da ake misali da su? Malam ya ce sai ka san wannan mizani kafin ka yanke wancan ɗanyen hukunci da ya shafi farashin mai a sauran ƙasashe, musamman ma ƙasashen da Allah ya huwace wa albarkatun man a ƙasashensu. Ko da dai abin da na ji waɗancan masana suna bayani shine dukkaninsu sun yi itifaƙin cewar cire tallafin a irin wannan lokaci zai sake haifar da tsadar rayuwa musamman ga talaka bawan Allah. Babban misali a nan shine manomin da zai sayi mai wajen ban ruwa, idan ya saya da tsada shi ma sai ya ƙara kuɗin abin da ya noma. Ɗan kasuwar da zai je sari sai ya samu ƙarin kuɗin dakon kaya, kuɗin shiga motar haya sai ya ƙara. A taƙaice dai babu wata kusurwar rayuwa da wannan ƙarin ba zai shafa ba. Malam ya ce ko da yake ita gwamnati ta faɗi hujjoji na janye wannan tallafi da kuma irin ɗimbin hasarar da ta ce tana yi wajen biyan kuɗin tallafin, har ma ta buga misali da cewar za fa ta ɗauki matakan rage raɗaɗin da cire tallafin zai haifar wajen samar da motocin sufuri da bawa marasa galihu ₦5,000 duk wata. Sai dai wannan tsarin ma na ji wasu masana tattalin arziki a ƙasar ta Najeriya da sauran 'yan takarda sun yi suka a kansa cewar ba zai yi tasiri ba, domin ko a gwamnatocin baya ma da suka yi ƙarin kuɗin mai sun bullo da tsare-tsaren rage raɗaɗin ƙarin, amma a ƙarshe dai tsarin bai hana jin raɗaɗin ba. Farashin kayayyaki da na shiga motocin haya sun tashi. Malam ya ce a ra'ayi irin namu akan wannan batu a matsayinmu na dattawa masu hangen nesa, akwai buƙatar abu abin a sannu, wato dai dan gudun kada a yi kitso da ƙwarƙwata garin neman gira a je a rasa ido baki ɗaya. Domin kuwa sanin kowa ne cewar a tarihin ƙarin kuɗin mai a ƙasar nan ba a taɓa yin ƙari ba tare da samun hauhawar farashin kayayyakin amfanin yau da kullum ba, daga kan kuɗin mota zuwa kayan masarufi. Kuma ko kaɗan ba hujja ba ce a ce wai abin da jama'ar ƙasa ke amfana da shi a kira shi da hasara. Domin dai ai dama mutane su ne kasuwa ba tare rumfuna ba. Kowace ƙasa akwai irin tallafin da take ba al'ummarta, wata ƙasar akan aikin noma, wata lafiya kyauta, wata ƙasar rage haraji da dai sauransu. Malam ya ce shawarar da zan ba wa gwamnati a nan, kamar yadda na ji 'yan uwana masana sun bayyana, shine kafin ta janye ta daure ta wa Allah ta wa manzon tsira ta gyara matatun man da ke ƙasar nan ta yadda za a riƙa tace wannan man feturi a gida. Kaga kenan babu zancen sayo man daga waje, ballantana a ce dala ta tashi. Don haka muddin aka farfado tare da gyara matatun man da ke ƙasar nan, za a samu sauƙi ta hanyoyi masu yawa, tun daga ita kanta gwamnati akan kuɗaɗen da take kashewa. Gyaran matatun man da ke ƙasa zai kuma taimaka wajen samar da aikin yi da samun sauƙin kashe kuɗaɗe da ake, kuma za a samu sauƙin farashinsa ko da an cire tallafin, domin 'yan kasuwa za su riƙa siyansa a matatun man da naira maimakon dala. Kaga kenan gyaran matatun mai zai rage matsaloli masu tarin yawa da hasarar da aka ce ana a ƙasar. Wani abin da na lura shine lokacin da aka bujiro da maganar za a janye tallafin cikin tsakiyar shekara mai zuwa, katsam sai kawai masu gidajen man suka fara ɓoye man da suke da shi. Malam ya ce irin wannan rashin tsoron Allah da manya da ƙananan 'yan kasuwar mu suke yi ita ta haifar da a wasu shekaru can baya gwamnatin lokacin ta kafa gidajen mai mallakar ta, wato mega station, domin a riƙa samun man cikin sauƙi da farashi mai sauƙi ba yankewa. Malam ya ce ko shakka babu ita ma wannan gwamnati za a iya duba uzurinta. To amma duk da haka ya kamata a ce an cire tallafin sannu-sannu bisa la'akari da irin yadda cutar corona ta kasara tattalin arzikin jama'a da gwamnatoci a duniya. Amma dai kuma zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan batu mai faɗi da sarƙaƙiya. Sai na ji daga gare ku. A nan man huda-huda nake ce da ku na barku lafiya.